Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Na shiga gida, kowa yana sa rai za su sha lemo da kankana, sai suka ga na wuce na ɗauko sallaya ta ƙatuwa. Ina buɗawa da gadara tunda yanzu na canja halina. Tunda aka ce za a yi min auren dole. Ficewa ne daga gidan da kayana inda na san zan ga ɗan Bature na je. Allah sarki, na gan shi fitu-fitu. Duk ya yi datti ya rame saboda yunwa. Yau kwana 4 kenan ba mu haɗu ba. Ji nake kamar na shekara. Wani daɗi nake ji da na gan shi tunda ya hango ni ya miƙe tsaye da sauri yana murmushi, wanda shi ma na farin ciki ne. Wani azabar kyau ya yi ga kwarjini. Duk da dattin da ya yi ba na ƙyanƙyaminsa. Na shimfiɗa mana sallaya tare na zauna. Sannan na nuna masa shi ma ya zauna. Tun kafin na buɗe ledar ya fizge ya buɗe. Amma ba zai iya sha da kansa ba, sai dai ya dinga damalmalawa duk ta ɓaci. Da kaina na shiga bashi yana shan kankanar. Har hannuna yake riƙewa ya zuƙe, har cizo na yake yi saboda sauri. Idan muka haɗa ido ina ta murna ina murmushi. Burina ya cika cikinsa ya ci ya ƙoshi. Idan muka ƙara haɗa ido sai ya ga ina dariya, shi ma sai ya yi murmushi yana min wani kallo. Ya sha kayan itatuwan sosai, musamman kankanar. Na zuba masa ruwa ya wanke hannunsa amma ya kasa wanke hannayen. Haka na kwara musu ruwa ya janye hannayensa da sauri ya ɓoye abinsa. Faratunsa na gani sun yi zaƙo-zaƙo. Wani yaron almajiri da ke kiwon shanu a bayan gari na aika shago. Na ce sauri ka siyo min reza. Bai ɗauki lokaci ba ya kawo min reza, hannu na miƙa zan jawo hannunsa amma ya ƙi yarda. Sai ma bar min wajen da ya tare da shigewa cikin daji abinsa. Gida na tafi ina sauri saboda na daɗe. Ina sauri saboda gaskiya na daɗe. Ina komawa gida Hajiyarmu ta sa Salman da Musa suka zane ni. Na sha kuka amma kamar mai kunnen ƙashi, washegari ma sai da na saci jiki na je wajen ɗan Bature. Ranar kuma Abu ya ce ya haramta min fita ko ƙofar gida. Amma kwana 3 na karya dokar saboda yadda tunanin ɗan Bature ya addabe ni. Ba ni da sukuni sam, tunaninsa da tausayinsa nake ji. Abu tun da ya samu labarin yau na karya doka na fita, ya sami yara majiya ƙarfi mahaukatan fulanin daji. Suka kamo ɗan Bature har ƙofar gidanmu. Na fito ina kuka ina ba da haƙuri. Me ya muku don Allah ku yi haƙuri kar ku taɓa lafiyarsa. Abu in dai zuwa wajensa ne wallahi na haƙura ba zan sake ba. Don Allah kar ku yi masa komai, za ku ɗauki zunubi. A gabana Abu ya sa ƙartan nan suka fara jibgar ɗan Bature da makami. Suka yi mishi jina-jina sannan suka ja shi can gefen titi suka yasar da shi. Ina ta uban kuka. Na fito da gudu zan bi shi, Abu ya sa Musa suka riƙe ni suka maida ni gida. Yau na yi kukan da ban taɓa yi ba a duniya. Duk mai imani sai ya tausaya wa bawan Allah nan. Abu ya sa na daina fita dole. Haka ɗan Bature ya ƙaraci jinyarsa ya warke, duk ya ƙara lalacewa ya rame. Ga jikinsa datti ko'ina, ga faratensa nan zaƙo-zaƙo su ma sun ƙara ƙaruwa. Yau ya rage saura kwana ɗaya a ɗaura min aure da Talle. Kasa jure ɓacin raina ne na saci jiki na tafi ofis ɗin 'yan Hisba da ke ƙauyen na kai ƙara Abu wai za a yi min auren dole. Nan da nan 'yan Hisba suka yi min nasiha sannan suka je har wajen Abu suka ƙwatar min 'yanci na. Suka yi wa Abu nasiha sosai. Abu ya ce na ji na haƙura amma ba zan ɗaga ranar aure ba, ta kawo min wanda take so yau ɗin nan. Ba tare da tunanin komai ba na ce na amince. Da yamma na fito neman ɗan Bature can kusa da wata bola na hango shi yana kwance a tsakiyar rana. Sai karkarwar sanyi yake yi, da alama zazzaɓi ne ya kama shi. Tausayinsa ne ya kama ni, jikinsa duk raunukan da su Musa suka yi mishi. Kemis na je na tado mai kemis ɗin ya gan shi ya bani magunguna ya ce a bashi. Na ce nawa? Mai kemis ya ce kyauta na bashi, idan bai warke ba ki dawo a canja wasu. Da ƙyar a cokali na jiƙa maganin ya narke. Isu mai kemis ɗin ne ya tallafa min na bashi maganin, da ƙyar ya sha. Haka Isu ya kira min wasu maza suka ɗauki ɗan Bature aka kai shi inuwa.
Nan bacci ya kwashe shi. A wajen na yini nima, sai da ya ci baccinsa ya ƙoshi sannan ya farka da sauƙi don maganin ya yi mishi aiki. Abinci na je gida na ɗauko taliya da miyar kifi, na siyo ruwa na zauna na bashi da kaina. Yara an taru ana ta kallon mu. Sai da na tabbatar ya ƙoshi sannan na sake bashi maganin. Lokacin Isu mai kemis ya zo duba shi, na miƙe zan tafi gida. Na ji ya riƙe min hannu. Juyowa ne ina kallon sa na ce, me zan yi maka? Ina masa maganar kurame. Hawaye ne na ga ya zubo masa a idanuwansa. Isuhu ya ce, subhanallah, wannan wallahi duk yanda aka yi haukar tasa mai tsafta ce. Ba shararriya ba ce, amma mahaukaci shahararre ai ba zai yi haka ba sam. Allah ya baki lada Fadila. Tabbas kina ƙoƙari kuma sai Allah ya baki lada. Komawa ne na zauna kusa da shi na shiga lallashinsa cikin sanyin muryata. Na ce ka yi haƙuri an jima zan dawo. Ka ga Abuna zai doke ni. Ya sunanka? Kallo na ya bai ce komai ba, na ce sunanka? Kansa ya dafe ya lula tunani, da sauri ya zabura. Ya tuna kenan ya ce Aliyu Haidar. Murmushi na saki na ce sunan ya yi daɗi. Na daɗe ina lallaɓa shi sannan na miƙe na tafi ba tare da ya riƙe ni ba. Sai murmushi da yake yi min kaɗan-kaɗan. Misalin ƙarfe 10 na dare hadiri ne ya haɗo sosai. Ba abin da ya dame ni irin tunanin ɗan Bature, gashi ba shi da lafiya. Idan ruwa ya zane shi kenan kuma. Zumbur na miƙe na lallaɓa ba tare da kowa ya sani ba na buɗe gidanmu na fita da gudu. Na je inda na saba ganin shi. Hannunsa na ja da sauri muka tafi gidanmu da shi. Ina ta jan sa tsoro na idan na bar shi a zaure za a gan shi a yi mishi wani abu. Kawai na kai shi ɗakina na nuna masa gado. Na ce kwanta. Ya ƙi kwanciya. Na yi na yi amma ya ƙi kwanciya sai ya koma ƙasan ledar ɗakina ya kwanta. Bargo na lulluɓa masa ya cire tare da jefarwa yana ɓata fuska. Ƙofar na kulle masa sannan na koma ɗakin Hajiyarmu na ce tsoron tsawa da walƙiya nake ji yau. A nan zan kwana. Hajiyarmu ta ce kya ƙaraci gulmarki kawai. Da sassafe na farka kafin na yi sallah na buɗe wa ɗan Bature ƙofa wanda dama ya gaji da zama a ɗakin. Ina buɗewa ya fice daga gidanmu da sauri. Abu yana ƙofar gida lokacin sai ganin ɗan Bature ya fito daga gidansa. Abu ya ce kai kai, amma ko kallonsa bai yi ba ya yi gaba abinsa. Da sauri Abu ya dawo gida kafin na yi magana ya rufe ni da duka ta ko'ina. Yau zan ɗaura miki aure don ubanki tunda ba ki da mutunci. Haka ya fice a fusace ya sanarwa Talle da danginsa. Nan da nan aka taru a ƙofar gidanmu. Gashi ya ce idan na bar gari bai yafe ba, bare na gudu. Ofis ɗin 'yan Hisba na koma ina kuka. Na ce Abu bai ji nasihar ku ba. Haka muka taho da 'yan Hisba filin ɗaurin aure an cika maƙil. Ɗan Hisba ya fara wa'azi da nasiha. Abu ya ce na ce yanzu ta kawo wanda take so. Idan ba ta kawo ba to wallahi zan ɗaura mata aure da Talle. Talle ya washe baki ya ce ba ta da wani sai ni, a ɗaura kawai. Ina hawaye na ce ni ɗan Bature nake so. Abu ya ce to kun ji mahaukaci take so. Ɗan Hisba ya ce a kawo mana shi mu ji, idan ya san sunansa sai a ɗaura da shi. Tunda ta ce shi ita take so. Ai in ta aure shi ta taimaka masa, ta ceto shi daga halin da yake ciki. Nan mutane suka tafi neman ɗan Bature suka gan shi a zaune kamar mai hankali. Mutanen ƙauyen har 'yan Hisba ba wani ilimin addini gare su ba. Suka yi juyin duniya ya tashi, amma ya ƙi ya tashi bare ya bi su. Sai da na zo wajen da kaina sannan ya bi ni. Na ce ka faɗa min sunanka don Allah ka yi magana. Sunanka za a ɗaura mana aure yanda zan kula da kai da halin da kake ciki. Wannan ita ce damar da zan iya yi maka komai. Zan aure ka ba wai don ina son ka ba, don kawai in taimaka maka. Ka dubi irin wahalar da nake sha a kanka. Sai da na daɗe ina masa maganganu na masa zancen kurame. Ya faɗa min sunansa da ƙyar kamar mai koyon magana. Ya ce Aliyu Haidar. Mutane suna kallon ikon Allah don na burge mutane da dama. Sai ya Salman duk suna wajen. Mahmud ya ji tausayin bawan Allah ya ce na biya masa sadaki. Aka ɗauki kabbara banda Abu da 'yan gidanmu babu wanda yake murna. Hajiyarmu kuwa tana can tana ta kukan baƙin ciki. Mai gari ya ce ni ma na ba shi ƙaramin gidana na kusa da bakin titi da na gina kwanan nan. Allah ya sa ban zuba 'yan haya ba, na ba su aro su zauna har lokacin da Allah zai yi ikonsa ya warke.
Nan ma aka ƙara kabbara. Wani Alhaji mai kuɗi shi ma ya ce zan taimaka da kayan ɗaki. Abu ya taɓe baki. Kawu Salisu da Kawu Usman suka ce a matsayinmu na iyayen amarya za mu yi mata lefe. Sannan za mu ɗinka wa mahaukacin nata kaya kala 10 da takalma kala 3. Wani cikin dattijan ya ce zan zuba musu kayan abinci daidai gwargwado. Farin ciki ya kama ni, lallai ɗan Bature yana da ƙashin arziki. Nan take aka ƙara tambayar ɗan Bature sunan mahaifin shi. Ya ƙi yin magana, dole aka ƙara nemo ni. Da ƙyar ya ƙara lulawa tunani ya ce Suleiman Sale. Na ce Aliyu Suleiman. Ya banza da ni ya koma can jikin bishiya ya kwanciyarsa. Bacci ya kwashe shi. Nan kuma na faɗa musu me ya ce, nan take aka ɗaura min aure Aliyu Suleiman da Fadila Tahir a kan sadaki 20,000. Mahmud ya biya su cash. Ana ɗaura aure ina ɗakina ina kuka yadda duk 'yan uwana da iyayena suka tsane ni. Hajiyarmu da 'yan uwanta tare da kakanninmu sai faɗa suke min. Ina ta kuka. Anti ma ta zo ta dinga habaici. Yaya Musa zagi ba wanda ban sha ba. Yaya Salman da Mahmud ne kaɗai suka dinga min nasiha tare da lallashi na. Abu ko ya ce duk abin da ya faru ko ya biyo baya kar na sake na doso gidansa. Ba zai min baki ba, amma ko me ya same ni na yi kuka da kaina. Hajiyarmu tana hawaye ta ce yanzu Fadila kin zaɓi zama da mahaukaci ko? Yanzu kin yarda aka ɗaura miki aure. Idan ya warke ya ƙi kula ki fa? Idan ya warke kika ji ba sunansa Aliyu ba fa? Baki sani ba ko arne ne kawai kika kai mahaifinki ƙara har wajen 'yan Hisba akan namiji. Namijin ma mahaukaci da ba a san asalinsa ba. Ni kaina sai da na tabbatar da hajiyarmu gaskiya ta faɗa. Na ce ba komai, Allah na bayan mai gaskiya. Hajiya ku yi min addu'a ni dan na taimaka masa na aure shi. Bayan haka ma ai kun tsane ni, kowa ya tsane ni akan Allah bai bani mijin aure ba. Gashi na samu, ai sai ku yi murna. Fadila, babu iyayen da za su tsani ɗansu. Sanin darajar aure ya sa muka matsi ki, cewar hajiyarmu. Na ce yanzu ba da kuka ga na auri mahaukaci, amma da wacce tsana ce ba a nuna min ba. Mene ba a yi mini ba sai yanzu na auri mahaukaci? Ko ma menene ku ne kuka ja mu. Kowa yana zagi na, ta ya ba zan auri ko ma waye na samu ba. Nan na ƙara rushewa da kuka mai tsuma zuciya. Haka muka yi na ana ta gulmata a garinmu. Anti ganin ba mutumin kirki na aura ba, mahaukaci ne ya sa ta zage da ita aka yi min jeren kayan ɗaki a sabon gidan da aka ba mu na wucin gadi. Ɗaki biyu ne sai falo da bayi. Ko ina shafe da siminti, ginin bulo ne. Gidan ɗan ɗagwas da shi har da fentinsa da ya sha milk colour. Mutumin da ya yi alkawari shi ya min kayan ɗaki sosai da falo. Sun sha kujeru da labulaye sai gado a bedroom biyu sai miro da sif, daidai rufin asiri dai. Kayan kicin 'yan kaɗan aka yi min da risho na. Kawu Usman ya siyo min kalanzir fasta guda. Aka zuba min kayan abinci sosai a matsayin garata da kuma na dattijon da ya ba mu sadaka. Bayan sati 2 kamar yadda Kawu Salisu ya ce, aka yi min lefe ƙatuwar akwati ɗaya. Kayan duk na 'yan birni ne aka kai min ɗinki. Takalma kala uku da jaka kala biyu sai kayan kwalliya da slippers na tsakar gida. Shi ma ango sun ɗauki size ɗinsa an gwada shi. Sun mishi ɗinki kala 10 da takalma kala biyu sai slippers. Ranar Saturday Abu ya tara kowa a ɗakinsa. Ya ce yau za a kai Fadila ɗakin mijinta ta zauna da mahaukacinta. Kuma ba zan taɓa ci da su ba idan abincinsu ya ƙare. Mahaukaci ya nemo mata. Sannan duk abin da ya faru kar na ganki a ƙofar gidana. Sai dai zuwa gaisuwar dangi. Alhamdulillah mun fita hakkinki, mun miki komai wanda ya cancanci iyaye su yi wa 'yarsu. Sai ku je ku ƙarata a ci soyayya lafiya. Kuka nake yi sosai ina don Allah Abu ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ba da so na na bijire muku ba. Allah ne ya ƙaddara. Ya Salman ya ce kar ki damu Fadila, kawai mu yi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa idan ya warke ya tuna da ke, ke ma ya miki halacci. Ina kuka haka na ci wanka da kwalliya sosai tare da ƙawayena, 'yan uwana. Sai anti da kakannina da matan su kawu aka tafi raka ni ɗakin mijina. Ana guda ana ayyiriri da gayya suke yi suna dariya. Ana gulmata. Kicibis sai ga ɗan Badure dukun-dukun da shi ya sha datti.
Bai san me ake yi ba, tunaninsa ma yawo muka fito. Duk da kaina a lulluɓe yake, sai da ya gane ni kawai ya shige cikin ayarin na 'yan kai amarya. Aka jera tare da shi, gashi yamma ce lis, maza duk sun fito majalisa. Duk inda muka wuce ana ta sheƙa uban dariya. Su ma masu kai amarya haka suke ta sheƙa dariya kamar ciki zai ciwo. Ganin haka sai ya firgita ya yi sauri ya dawo kusa da ni tare da riƙe min hannu. Kunya ta kama ni ana ta dariya da ihu. Haka aka kai amarya, duk inda na sa ƙafata shi ma haka zai sa. Ana kai ni 'yan kai amarya suka watse, kowa ya gida ana ta uban dariya. Ganin ba kowa na miƙe na je na rufe gidan. Abun farin ciki har da rijiya a gidan. Ba ɓata lokaci na fara ƙoƙarin cire masa riga. Zan fara duty na na gyara shi. Dama saboda haka na aure shi. Kokawa muka fara yi da shi ina dariya sai na cire, shi kuma ya haɗe rai. Da ƙyar na cire masa ya cire wandonsa daga shi sai boxers. Kunya ta rufe ni, a tsorace na ja shi zuwa banɗaki. Dama duk na siyo soson wanka da abubuwa har da shaving stick. Dama kuma ya Salman ya kai shi wajen aski an yi mishi gyaran fuska. An rage mishi gashin kansa. Hannayensa na ɗage da ƙyar ya tsaya na aske masa hammatarsa tas. Abin aski ɗin yana hannuna sai ya karɓa, sai na ga ya tsaya ya lula tunani sosai tare da dafe kansa. Sai na ji ya ce oho, ashe tuna yanda ake askin. Sai ya karɓa ya yi da kansa sannan ya yi wanka. Yanda haukar tasa take da ɗan tsafta kenan, daga ya tafi tunani sai ya tuno abu sai kuma kaga ya yi da kansa. Bayan ya gama yin wankan ne kawai sai ya fito abinsa haka ba kaya. Na kau da kaina na ɗauki tawul na ɗora masa. Wanda shi ma Yaya Musa ne ya siyo min shi a Kano. Bedroom ɗin na ja shi na zaunar da shi. Na ga kamar bai fita ba. Ruwa na ƙara jawowa a rijiya na haska torchlight na ƙara wanke toilet ɗin fes. Sannan na jawo masa wani ƙaramin boxers da aka kawo mu da su cikin kayansa. Na ja shi toilet na dinga dirzar jikinsa da sabulu mai ƙamshi. Sai gashi ya yi wani kyau da haske. Wandon ya cire da kansa wai shi ma na wanke mai. Haka ni dai na rufe idona tunawa da nai mijina ne yanzu. Sai na zauna na wanke mai sannan na ɗora masa towel muka komo ɗaki. Na shafe shi da basilin sannan na sa masa wani yadi mara nauyi. Na zaunar da shi na fesa masa turare. A ɗakin na bar shi na tafi ni ma na yi wanka na na dawo na shirya. Ina jin kunyarsa sai kallo na yake yi. Duk abin da na yi sai ya tafi tunani mai zurfi sai ya jinjina kai. Budurwar Yaya Musa ta soya min kaji biyu daban ta yi min miya lafiyayya. Anti kuma ta dafa min shinkafa ta yanka salad a daren da za a kawo ni. Aka kawo ni da abinci na wai na ci tun da dare ya yi kafin gobe. Har da fiye wata leda 5 hajiyarmu ta aiko da shi aka ajiye a kicin. Abincin na zuba mana da ruwa a gefe ban ce ya sako ba. Yana ganin abincin ya sako ya zauna yana kallo na. Ma'ana na bashi ya ci yunwa yake ji. Ina ci ina bashi a baki yana ci sai ya shiru da shi abin tausayi. Bawa ya koma kamar wani jariri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.